Cikin shirin namu na yau za ku ji cewa a yayin da hukumar bayar da lamuni ta NIRSAL ta fara yanka da zabtarar kuɗaɗen da ta bayar a matsayin rance ga wasu 'yan ƙasa da suka ɗauka sun ci banza.
Abu irin wannan ya faru, dole ka ji ba daɗi a ranka, to amma sai ka kaddara haka Allah ya nufa.
Amma ka san a lokacin da ka nema ɗin bashi ne?
Na sani.
Su kuwa wasu daga cikin waɗanda ba su samu lamunin ba nuna rashin jin daɗinsu suka yi.
Daga wannan lokacin zuwa yanzu, inda na samu kuɗin, zan samu wasu 'yan na a kasuwa.
Halin matsin tattalin arziki ya jefa wasu mutane cikin lahaula.
Domin talaka gaskiya yana wani yanayi wanda ba a son ya shiga, kuma ya tsinci kansa a ciki.
Mutanen garin Asayaya sun koka bisa rashin morar wutar lantarki.
An zo an ɗan yi mana test ɗin transformer, kuma an kawo ta samu matsala, to kuma tun daga time ɗin na har yanzu mun ga shiru, mun kai kukanmu, mun kai kukanmu, abin ya gagara.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama har ma da yankan ƙauna. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu, mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Ƙungiyar makarantun Alkur'ani da Islamiyu ta jihar Kano ta shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sake duba kan ministocin da zai naɗa a jihar Kano domin zaɓar waɗanda suka cancanta. Shugaban ƙungiyar Sani Umar Mika'il ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Yana mai cewa akwai jajirtattun mutane a Kano waɗanda su ne suka fi dacewa da ministoci domin za su fi kawo wa al'ummar jihar ci gaba. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci shugabannin ƙananan hukumomin jihar nan su taimaka wa makarantu wajen yin dashen bishiyoyi domin kare kwararowar hamada. Sarkin ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin shugabar ƙungiyar dashen bishiyoyi da kare kwararowar hamada, wato Green Environmental Solution, Hajiya Ummi Tanko Yakasai, da ta kai ziyara a fadarsa. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannu Maman Intisar. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya duba akan African Time daga bakin Ramlat Labaran Tanko.
Za mu fara da saƙonmu na farko inda yake cewa, "Salam Baba Suda, a gaskiya African Time a jininmu yake yanzu, sai dai haƙuri kawai." Saƙo daga Bello Zubairu Wudil. "Salam Baba Suda, rashin sanin mahimmancin lokaci ne yasa mu 'yan Afirka muke African Time. Fatan mu dai Allah ya sa mu gyara." Saƙo daga Yusuf Lado Kabo. African Time yana rage kima a rayuwa, ya kamata jama'a mu daina. Sako daga Sagir Saga 'Yar Gaya. Ai yanzu zaka ga an sa taro ƙarfe 2 amma wasu sai ƙarfe 4 za su zo, wanda hakan bai dace ba. Daga Alawiya Tudun Fulani. Shi ko saƙon Fadima Aliyu Kabuga cewa take, alkawari dai kaya ne kuma rago baya iya ɗauka. Salam Baba Suda, bana African Time sabida baya daga cikin musulunci. Sako daga Hamza FKD Sheka. Za mu karkare da sakonmu na ƙarshe inda yake cewa, "Salam Baba Suda, ai African Time yayi a rayuwa sabida irin mu makararru sai mu je akan daidai." Sako daga Abba Gemu Yar Gaya.
Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai kalli yadda hukumar bayar da lamuni ta NIRSAL ta fara bi tana cire kuɗin bashin da suka bawa mutane waɗanda suka cike fom, wato dai suka nuna cewa suna da ra'ayi, suna son a basu kuɗin don su yi wasu buƙatunsu ko kuma su ja jari su ɗan juya kuɗin kafin lokacin da za su biya kuɗin. Amma sai dai duk da wasu kuma a lokacin su sun ɗauka cewa wai banza ta faɗi, za su ci kuɗin gwamnati kyauta, don haka babu dalilin biya. Bayan sun manta a lokacin da suke cike fom ɗin sun rubuta bayanansu har da lambar BVN da ya haɗa bankunan da mutum yake amfani da su gaba ɗaya. Kaga kuwa duk ranar da suka tashi cirar abinsu, ai bayananka suna nan a tafin hannunsu, sai dai kawai ka ji zirr an cire kuɗin nan kuma sun shiga asusunsu. A wannan lokacin da aka rinka bayar da lamunin dai, mutane sun samu da yawa, musamman ma matasa, wanda kuma wasunsu ba su yi amfani da su ta yadda ya kamata ba, saboda tunanin na gwamnati ne ba za su biya ba. Sai dai kawai a kwashi abokanai a tafi a kashe ko a sai mota da wayoyi. Manyan ne da suka ɗanyi hankali suka yi abin da ya kamata, wasunsu su sai filaye, sun zuba jari kuma an yi noma.
Wasu dai sun san yadda kuɗaɗen nasu suka tafi, wato dai sun yi abin da ya kamata. A yanzu kuwa da aka ce an fara cire kuɗin, shi yasa duk hankalinsu ya tashi, tunda sun ce ba su da hanyar ma da za su biya wannan kuɗin, sun riga sun kashe su. Waɗanda kuwa suka riga suka sha jari sai kaga ba su da damuwa, har sun fara maganan ma kafin a zo kansu za su je hukumar su biya da kansu. Kaga alamar sun ji daɗin abin nan kenan, sun ci moriyarsa. Amma a lokacin da aka rinka bayarwa, wanda ba su samu ba ma har haushi suka rinka ji, wai su babu su a wannan tallafin, bayan kuma su ma 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi a ba su suma. Amma a yanzu dai sai ga su suna murnar rashin samun wannan lamunin da ba su yi ba, saboda babu hanyar biya.
Na nema.
Ka samu?
Ban samu ba gaskiya.
To misali a lokacin da ka ga duk waɗanda kuka nema da su waɗansu sun samu, ya ka dinka ji a zuciyarka?
In abu irin wannan ya faru dole ka ji ba daɗi a ranka, to amma sai ka kaddara haka Allah ya nufa.
Amma ka san a lokacin da ka nema ɗin bashi ne?
Na sani.
To yanzu misali suna complain ana kwakwashe musu kuɗi, kaga kamar sun fara biyan bashin kenan, ya kake ji yanzu a ranka?
A ni daman da na samu wannan ai na san loan ne. Zan yi ƙoƙari in yi maintaining in juya su tunda kasuwanci nake yi. In samu na ni ma na san daga wannan lokacin zuwa yanzu inda na samu kuɗin zan samu wasu 'yan na a kasuwa.
Su kuwa waɗanda suka nema ɗin suka samu sun magantu, sun ce an fara cirarwa waɗanda suke da alaƙa da su kuɗin, amma dai bai zo kansu ba tukunna, don haka shi yasa hankalinsu ya tashi, tunda ba su yi tunanin hakan ba. Alat biyu suke gani a ƙarshen wata, na albashi da ya shigo sai kuma wani alat ɗin ya ƙara shigo, wato dai daga NIRSAL sun cire kuɗinsu.
Eh, tabbas gaskiya akwai mutane da muke tare da su suka ce an ciccire musu. Ni akwai wanda yake gaya ma kawai da kuɗi a account ɗinsa kawai ya ga an kwashe 150,000. To kin ga abu ne dama da ka san bashi aka baka ba kyauta ba, komai zai iya faruwa. Kuma dama a ka'idar dama tun da bashi aka baka kuma kamar lokaci ya yi ko ya kusa yi zuwa ya kamata ka yi ka rinka biya a hankali a hankali.
To yanzu kai wace fargaba kake ciki tunda kai ma ka ci kuɗin?
A to dama bashi fa duk kalmar da kika ji an ce bashi ai rance kenan, aro aka baka. Eh, ni wallahi ba da wata fargaba, ko ni ma na haɗu da irin wancan yanayin da wasu suke fuskanta na kawai su ga an kwashe musu kuɗi a cikin account ɗin, mai abu ne ya karɓi kayan sa dama.
Ina cikin tashin hankali, kuma na fi tunanin canjin gwamnatin nan ne cewa loan ne, saboda kan mutane in an ba su kuɗin da dama ko purpose ɗin business aka ba su salwantar da shi. To an cirewa ma zan je ne kuɗin cikin account.
Ana tunanin wai mutum idan ma bai zo ya biya ba ko kuɗi ba shigowa account ɗinsa, suna tracing ɗin mutum har inda yake domin a je a biya, tunda kafin su baki wannan kuɗin sai da suka karɓi details naki na komai. Yanzu misali sai miki daren mikiya gida su zo suna neman wannan kuɗin, ya zaki?
Sun shiga uku. To Allah ban san ya zan yi ba, dan yanzu za ki kashe ni suka ce na fito da kuɗin nan. Ba san yadda suke ba.
Su kuwa waɗannan daman ba su nema ba, sun ce wai ai bakinsu alaikum, yanzu suna gefe kallo kawai suke yi, ba su nema ba don haka babu wani fargaba, ba su ci ba, balantana a ɗauka.
Ban nema ba.
Me yasa baka nema ba?
Kawai saboda ina tunanin ba lalle wannan abun ya zo kaina ba. Wannan shine dalili.
To yanzu kai so kuma kwatsam gashi waɗanda suka samu ɗin. An ce ana ciccire musu kuɗaɗen su, duk da dama an ce bashi ne. Ya kake ji a ranka?
Eh to gaskiya dama rabo ne, in Allah ya kana da rabo akan abu, zaka ko baka da niyyan Allah ya tsaga da rabonka, kana zaune sai ya gama. In aka ce bashi ne to akwai lokacin da zai zo fa zaka biya wannan bashin.
To ko dan an ce bashi ne yasa baka nema ba?
Wannan dalilin ne gaskiya.
Wallahi ban nema ba. Garin neman gira kar a je a nemo ido ake cewa ka tafi son banza kai kuma ka je a sutale ka. Ai daman dole sun riga sun san cewa za a cire musu, tunda sun san cewa dama ai ba za a ba su a banza ba.
To ai ku kun ga Allah ya taimake ku, kun ga yanzu sai kawai ku koma gefe ku kallo kenan. Ko da yake idan kana da plan mai kyau kuma ka karɓa, to tabbas an taimake ka kuma za ka ji daɗin sa. Matsalar dai ga wanda ba shi da plan ne. Salihi Garba ɗaya ne daga cikin 'yan ƙungiyar waɗanda suka karɓi rance, ya ce dama can sai da aka jaddada cewar ba kyauta ba ne, bashi ne, kuma kowa sai ya biya. Kawai dai son zuciya ne ya sa wasu suke ɗaukan cewa banza ce ta samu.
Eh, wannan tsari dai gwamnati ta ba da kuɗi ne zuwa shekara 5 a mayan mata da kuɗinta. Ta hannun NIRSAL. NIRSAL su ne Nigerian Incentive Based Risk Sharing System for Agricultural Lending.
Kuma dama tun farko akwai sharaɗin cewa sai ka biya, ba kyauta ba ne?
Eh, gaskiya sun ce za a biya, amma kuma za a ba da 5% suka ce za su ɗauka interest.
Amma me kake ganin ya sa mutane suka shiga tsarin suna ta tururuwa da tunanin kamar kuɗi ne na gwamnati, yawanci ba dawo da shi ake ba, Sai kuma yanzu da aka fara cire musu ta bankunan su kuma suke mamaki.
Eh, gaskiya mutane abin da yasa suke gani kamar ba za a karɓa ba, saboda federal government ta saba haka, in ta baku bashi ba ta fiye waiwaya, amma wannan karin ta waiwayo, wasu suna ganin kamar sun ci bilis ne, to shine, amma kowa ya san zai biya.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage masanin tattalin arziki ne da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, ya ce haka dama ya kamata a tsarin tattalin arzikin ƙasa, cewa a rinka cire kuɗin tunda na ƙasa ne a cikin bankin kowa.
Duba da cewa da yawa akwai harkokin basussuka da ba a biya na bankuna da kuma na gwamnati ma, shi amai da shi dama kamar banza a ƙasar nan. Tun kusan a shekara ta 2020 zuwa 2021, shi babban banki na CBN ya zo da tsari da ake kira Global Standard Instruction, wanda zai ba da dama ga a yanke wa duk wani wanda ake bi bashi lokacin biya ya bai biya ba, a iya yanke mai daga asusun bankin shi ko daga wata kadara da yake da ita a banki, a dinka yanka a rinka biyan wanda yake bin shi bashi wannan kuɗi. Saboda haka kusan wannan ba matsala ba ne, kuma da a ce ana yin haka ma zai taimaka wajen ƙara inganta harkar tattalin arziki, saboda duk wanda ya ranci kuɗi zai ringa abin da ya kamata da kuɗin ne, maimakon a ce mutum ya je wata sabga gaban shi da kuɗin.
Madalla, da fatan dai kun ji kuma kun fahimta. Duk wanda nan gaba za su ƙara cirewa sai su san cewa ba kyauta aka ba su ba, akwai ranar da za su biya, don haka sai a rinka abin da ya kamata da kuɗin. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Amma kafin naku saƙon ya ƙaraso, ga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da FM Kano domin ɗauko mana wasu daga cikin muhawarar da kuka tafka a kai.
Idris Muhammad Lamire, da ra'ayinka zamu fara. Kace ba su da ai dama tsantsan da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, wanda ya ci bashi nasa za a ɗiba, ni kan ko a jikina. Kamar Suleiman Independent Pen ya ce wannan matakin ya yi daidai, amma fa a ra'ayina, saboda dama ai ba kyauta aka ba su ba, kuma in sun biya wasu za a ƙara baiwa. Mansur Tolman mai faci kwana Jabe ya ce ai Malam Suda, tunda aka kira shi da bashi ai bashin ne, dole a biya a nan duniya ko a kiyama, don haka an yi daidai da aka cire domin dukiyar al'ummar ƙasa ce, mutum ya biya a zauna lafiya. Abu Dogo suna Jambulo ya ce Baba su da dama an gaya musu duk daren daɗewa za su biya, hakan kuma ya yi daidai. S ƙofar na sai ce dan Allah dan Annabi su yi haƙuri su bari bayan aure na biya, ina zaton kyauta ne, sai ya ɗora hannu a ka. Gazali Ibrahim Gaza ya ce gaskiya bai ma kamata a cire ba, tunda wasu ba su zaton bashi ba ne, da sun san bashi ne wasu ba za su ma karɓa ba. Suraj Abdullahi Yahuza cewa ya an zo wajen ya lashe labansa, daga nan ya fashe da dariya. Mama Baballi ya zage ya ce ya yi daidai, gwara gwamnati ta cire kuɗinta, babu kyau nauyin biyan bashi. Aliyu Nasir Adam ya ce wannan fashi ne ta leƙo ta laɓe, Allah ya kyauta. Hamza Labaran Muhammad ya ce to ƙalubale gare ku masu karɓar bashin gwamnati su cinye su biya. Ibrahim Ibro yake cewa gwamnati ta yi daidai, ko ba komai an sauke wa mutane nauyi. Sa'id Ibrahim zuwa ciki ya ce ai kowa ya ci ya biya, wannan shine taken bashi. Daga nan sai kyalkyale da dariya. Hamida Habib Hamis ta ce gaskiya ta yi daidai. Yayin da Rabi mai waya Lima ya ce aiko irin wannan yanayi bai kamata a cire wannan kuɗi fa. Ibrahim A Ibrahim keke yake cewa Baba su da ai dama duk wanda ya ci ladan kuturu to ba dole ya masa aski, Allah ya kiyaye. Daga nan sai ya hau kekensa ya tsere bayan ya bayyana ra'ayi. Su ta shafa waɗanda suka ci bashin, inji Abdul marubucin Jimbo Kazaure. Za mu karkare da ra'ayin Hassan Muhammad Hassan, ya ce an so a ci banza. Daga nan dai bai ƙara shekarun maganarsa ba, ya dafe baki ya waje. Wasu kenan daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku masu waro a wannan rana. Gare ki 'yar mutan Bakori.
To sannu da ƙoƙari baba mai wake, ai kai daman mun san ko da ka samu ma inda kuɗin ya tafi, tana nan a gonar wake, kaga kuma kowa zai mora. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin tallaku da aka ce mu. Barkanmu da dawowa. A nan kuma al'ummar unguwar Asayaya da ke karamar hukumar Dawakin Kudu ne suka yi roƙo gun mahukunta kan rashin wuta da suke ta fama da ita baya ga matsalar hanya har ma da ruwa. Sun ce an kafa pol kusan shekara 10 zuwa yanzu, amma kuma shiru, har yanzu babu wani ƙyallin wuta.
Tun mulkin baya da ya wuce ga falafalai an kafa mana da sauransu, an yi wayarin, an yi komai, an zo an ɗan yi mana test ɗin transformer kuma an kawo ta ta samu matsala. To kuma tun daga time ɗin na har yanzu mun ga shiru, mun kai kukanmu, mun kai kukanmu, abin ya gagara. To saboda haka to Allah muna neman dai a ɗan samu a taimaka mana akan abubuwan da yake ɗan wakana.
Sunana Muhammad Abubakar daga Asayaya, mazaɓar Gano, Dawakin Kudu Local Government. Magana ɓangaren hanya da ba mu da ita, wutan NEPA da aka ba mu da can aka yi mana test ɗinta ba mu ƙara ganin ta ba har yanzu. Shine abin da muke kaiwa kukanmu gwamnatin jihar.
Kano mai girma da ta yi agaji akan abubuwan da suka faru idan da hali.
To akwai kuma matsalar hanya ita ma, don ko mara lafiya aka ɗauko fa babu hanyar da za a bi a kai shi asibiti.
Ruwa ya kashe mana hanya, yanzu muna da marasa lafiya, ka ɗau mutum a kan mashin zuwa asibiti, kaga mota ba za ta shigo ba, mashin zai wahalar da jama'a. Saboda haka don Allah don annabi a ɗan taimaka.
Da fatan dai mahukunta sun ji kuma za su yi abin da ya kamata. To bayan ga ba wuta kuma ba hanya daga yankin Gano ta hannun jakada Mudirkata Alkasim Muhammad Gano. To sai kuma gashi ana cikin wani hali, don dai su kuwa waɗannan na ƙaramar hukumar Tufa daga jakada Abba Usman Jibril ɗan Tufa sun bayyana irin halin da suka tsinci kansu a ciki a wannan yanayi, inda suka ce komai yayi tsada, ko takin da za su yi noma, abin da za su ci ma duk yayi wahala, don haka suka ce sana'ar tasu ma ta ja baya, ga kuma iyalai kusan 18 a ƙarƙashin mutum guda.
Ni ina sana'a ne noma damuna da kuma na rani, da kuma harkata ina sayen itace in sare in fasa da ƙarfi na in sayar domin in sami yadda zan yi tare da iyalaina.
A yanayin sana'ar taka, kana samun abin da zaka iya ci da iyalan naka ko ka noma tsawon shekara guda ba tare da ka siya ba?
A bana iyawa gaskiya, domin al'amuran rayuwa sun ta'azzara. Ka samu kamar mutum 18 a ƙarƙashina wanda Allah ne zai bani in basu, ni ne zan basu ta hanya. Al'amura na rayuwa dole sai dai haƙuri da kuma yadda halin da aka tsinci kai a zira sarauta Allah ido, kuma ya godiya da Allah ya ƙara buɗoɗu hanyoyin yadda za a yi.
Sun ƙara da cewa magana ciyar da iyali kam sai dai su gode wa Allah kawai, gashi kuma masu halin sun yi ƙaranci wajen taimako.
Gaskiya da mana kan a yanzu muna ganin ta alhamdulillahi, amma dai ana cikin tsadar rayuwar da tsadar taki da aiki, amma inda duk aka gyara kai masha Allahu la quwwata illa billah.
A cikin noman naka, kana ganin abin da ka noma a wannan shekarar, idan ka girbe ka ajiye kai kana ci, zai ishe ka zuwa shekara mai zuwa?
Gaskiya malam, a ba zai ishe ni ba, dole dai sai na ci gaba da saye gaskiya, sakamakon ana cikin wata rayuwa wanda dole in ba wani abu a hannunka noman ma fa yana gagara fiye da tunanin mutum a cikin harkokin rayuwar da aka tsinci kai. Mahukunta muna roƙon Allah da su taimaka mana da gwargwadon abin da Allah ya sa suka ga za su iya taimaka mana a kai, domin talaka gaskiya yana wani yanayi wanda ba a son ya shiga.
To Allah ya shige mana gaba ya kawo yadda za a yi. Yanzu kuma za mu je ga Buhari Isa mu ji da wacce yake tafe yau a fannin nan namu na yankan ƙauna.
A wannan makon fannin yankan ƙauna ya zanta da wani matashi wanda ya bayyana cewar sai da ya yi gursheƙen kuka lokacin da budurwarsa ta yaudare shi, duk kuwa da irin hidimta matan da ya yi.
Na je wani irin program ɗin da ake na group, na kasance a cikin kamar ni ne MC a wannan group ɗin, ita ma tana cikin wannan group. To sun zo muka haɗu da ita a nan, muna ta sati muna ta sati, kawai sai tafiya ta yi tafiya har ta ce mun aya a guri kaza take, a gida kaza take, kawai sai na ce mata to insha Allah zan ji. So a wani lokacin kawai na je wajen ta, sai ya sai ke cewa to yana so ya gani domin mu yi magana. So cikin wahala ba mu haɗu ba har mahaifiyar ta rasu. Ina zuwa sai na samu mai gidanmu, mahaifina, sai nake ce masa wancan wancan gashi a kaza, sai ke cewa to Allah tabbatar da aka yi. Na ce amin ya Allah. Bayan na samu mahaifina mun yi wannan maganar har an kai kuɗi ma a lokacin an yi engagement ɗin, ina nema mata admission a Sa'adatu Rimi, ta fara zuwa makaranta. Abin da zan ce bana wannan baiwar Allah gaskiya kawai gurin kwana ne da ci da sha. Ya zama to cewa duk wani abu na walhalu tun daga kan transport ina mata wannan. Kwatsam sai suka fara soyayya da wani a makaranta. Bata nuna min ba, ban gani ba, amma dai yanayin kulawar da muke wa juna sai ta dan bambanta haka. Da tana nema na sai ta daina. In dan tambaye ta ce me yasa kwana baki, sai ta dinga cewa yanayin makaranta ne, karatu da wani abu. So wannan abun gaskiya sai dan fara jin a jikina kamar ko wani take soyayya da shi. Suna wannan soyayya da shi, abubuwa da duk sun canza. Yanayin da na santa dai ba a yanzu ba haka na santa ba. Sai na ga abubuwan nata kullun ƙara yawa yake. Haka dai muna tafiya ita. Kawai wata rana ina buɗe wayata ina shafin wannan manhajar nan ta wacce ake magana TikTok kenan. Kawai sai na ga hotonta da wani. To kuma gaskiya shiga so na san shi, ban ji daɗi ba dan abin ya matuƙar sosa ni sosai. Na ji ciwon abin sosai a raina gaskiya, wanda a lokacin har kuka ne. To tun a lokacin kawai sai abin ya ɗan fara fita a raina. Gaskiya ba zan iya dawowa in ce zan yi auren ta ba, saboda tun farko ta ɓarar da damar ta. Na jingine batun soyayya sai na ɗan huta, gaskiya na ji wuta.
Iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a zantawarmu da matashin. Ga wanda suka fuskanci yankan ƙauna a soyayya, za ku iya shigowa fannin ta hanyar kiran wannan namba 09035.
830253. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake ji mu da wani bakon ko bakuwa a cikin fannin namu na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Madalla da wakilin yankan ƙauna. Sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A ci gaba da tattaunawar mu da masanin ƙasa da yanayi Nazifi Umar Alaramma na Jami'ar Dr. Yusuf Maitama Sule. Mun tsaya ne a inda yake bayanin gudunmawar da ruwa yake bayarwa. A wannan mako kuma za mu ɗora.
Ragowar ƙananan halittu waɗanda suke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, a can inda suke cikin ƙasa ɗin sai ruwa ya tarar da su. Wasu ruwan ma shine zai zame su so gurin zama, wato ruwan da yake ƙarƙashin ƙasa shine ruwan da za su tsatsaki abin da za su ci a jikinsa na ruwa su sha, sannan kuma a jikinsa ne wata halittar ma za ta rayu ta zame musu abin da za su ci, sannan kuma ƙanshin da ya samar a cikin ƙasa shi yake zame musu gurin zama su samu dama su yi rayuwarsu a cikinsa. Haka zalika wasu halittun in ma ba a ƙarƙashin ƙasa suke ko na cikin teku ba, haka masu yawo ma a cikin iska, su ma sai sun sauko ƙasa sun nemi ruwan da za su sha domin jikinsu ya rayu, ko kuma a cikin samaniyar su riƙa tsotsar ruwan da yake yawo a cikin iska wanda shine zai zame musu abin da za su samu saraya a cikinsa. Bayan wannan ruwa kuma yana aiki ga su ma manyan dabbobi kamar ɗan adam da tumaki da awaki da shanu da duk wata dabba da take rayuwa a ban ƙasa. Ita ma ta dogara da wannan ruwan. Ruwa za ta sha shine wanda zai shiga cikin jikinta ya zagaya ya shiga cikin ƙwayar halittar su ta cell, cell ya tsotse shi ya ci gaba da rayuwarsa, sannan a zuba shi a cikin jini, jini ya haɗa shi da iska ya zagaya ya kai su duk cikin inda jikin ɗan adam yake buƙata ya isar da shi. Kowace ƙwayar halitta ta cell da take jikin ɗan adam tana buƙatar ruwa, tana buƙatar iska, tana buƙatar abinci. To wannan ruwan shi zai zama sinadarin da zai narkar da su, ya ƙunshe su, ya shige da su cikin jini, a zagaya da su, a kai su ko ina abin da ke jikin ɗan adam ya rayu.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannan amarya. Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku shirin, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin kuma mai sanya mini idanu. Hassan Mamuda Yawu da Abba Ibrahim Lafazi suka sada ni da ku kuma suka tace. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.